Bayan kashe wasu sojoji, 'yan bindiga sun sake hallaka wasu 'yan sanda yayin da suka kai wani mummunan farmaki, kana tare da aikata wani mummunan al'amari. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan sanda sun mutu bayan 'yan bindiga sun cilla musu bom, an ɗauki mataki mai tsauri. Rundunar 'yan sanda reshen jihar Anambra ta tabbatar da mutuwar wasu jami'anta bayan harin 'yan bindiga. Kakakin rundunar 'yan sandan Tochukwu Ikenga shi ya tabbatar da hakan ga 'yan jaridu, inda ya ce sun rasa jami'ansu guda biyu. Lamarin ya faru ne da safiyar yau Talata, da safiyar yau wato Alhamis 3 ga watan Oktoban shekarar 2024 a ƙaramar hukumar Nnewi ta jihar. Lamarin ya faru ne da safiyar yau Alhamis 3 ga watan Oktoba na shekarar 2024 a Uruagu da ke ƙaramar hukumar Nnewi. Kakakin rundunar 'yan sandan Tochukwu Ikenga shi ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da aka tura wa jaridar Premium Times. Ikenga ya ce miyagun sun yi ta harbi ta ko'ina bayan hango jami'an tsaro na tunkaro su. Ya ce 'yan bindigan sun jefa abin fashewa cikin motar 'yan sanda wanda ya yi ajalin guda biyu daga cikinsu. Bayanan farko da muka samu sun ce miyagun sun yi ta harbi bayan ganin motar jami'an tsaro, inda suka jefa musu bom a cikin motar. Dalilin haka biyu daga cikin jami'an tsaron sun rasa ransu bayan motar ta kama da wuta. Ikenga ya ce tuni dai rundunar ta bazama domin zaƙulo waɗanda suka aikata hakan domin fuskantar hukunci. Ya buƙaci al'umma da su ci gaba da ba su haɗin kai da bayanan sirri domin daƙile hare-haren na 'yan bindiga. A gefe guda, kun ji cewa a ranar 18 ga watan Satumban shekarar 2021 aka sace ɗan takarar gwamna na jam'iyyar LP a jihar Anambra, wato Obiora. Obiora a yanzu haka ya shafe shekaru 3 kenan babu labarinsa ko kuma wani bayani game da halin da yake ciki. Lamarin ya faru ne yayin da ɗan takarar ke kamfen a ƙoƙarin neman mulki a Luli da ke ƙaramar hukumar Ihiala. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, kuma ku yi mana comment. Muna godiya.